Yau kuma sun kare fuskar malam. Kun ya wuce. Imamu. Imamu. Ai so nake ya wuce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا حكيم يا عليم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa man yahdillahu huwa al-muhtadi. Wannan jumla tana da daɗi ta ji kuma akwai firgitarwa. Allah ya ce duk wanda na shiryar shine shiryayye. Kaga a nan bawa ba shi da wani abin da zai kalli tsayuwarsa ko dagiyarsa akan shirya cewa wannan ce ta ba shi damar shirya, ko kuma malami ya kalli ko murabbi ya kalli cewa tsayawarsa ce ta jawo ya sa wanda yake rabbanta ya zama yadda ya zama. Man yahdillahu huwa al-muhtadi kawai. Duk wanda na shiryar in ji Allah to shine tattagare shiryayye. To ɗauki akasin wannan kaji ba. Zaka shiriya ɗin ta Allah kuma duk guda biyu da ita ake a nan. Shiriya Allah guda biyu ce. Akwai hidayatul dilalatin, akwai hidayatul muwafaqa. Hidayatul dilalatin ita ce Allah ya bayyana yadda za ka yi ka shiryu ka kama wannan kuma abu da ya bayyana maka. Hidayatul dilala kenan. Ayoyi su bayyana ga abin da muke so, ga abin da ba ma so, ga abin da za ka yi ka zama nawa, ga abin da za ka yi kai nisa da ni. Wannan duka Allah ya shirye da bayi wannan. Wannan Allah bai shirye da wani ki shirye da wani ba. Hidayatul dilala da kafiri da arne da kai musulmi duk kanunku Allah ya saka muku abin da za ku kama ku je gare shi. Ba ɓoye yake ba. Abin da duk bawa zai zama na Allah sai in shi bai ga damar bin wannan ba. An bayyana masa shi, to shine shirya wata bayyana maka abin da za ka yi ka zama yadda ya kamata ka zama. Wannan Allah ya shirya shi. Sa Allah ya kisa amma samuda ba hadainahu fastahabbul ama ala huda. Samudawa fa hadainahu, mun shirye su. To kai ka san ba shiriya ce waccan da ake nufi ba ta muwafaka ba, shiriya ce ta mun bayyana musu yadda za su shiryu, amma fastahabbul ama ala huda, sai suka ɗauki makanta akan shiriya. Kaga an gaya maka ka ƙi kama kai ko oho kenan. To wannan shiriya ta ɗaya kenan. To akwai wata shiriya ta biyu wannan wanda ita kafiri bai da rabo a cikinta. Kai wanda ma ya zama cewa baina baina ko kai musulmin ne baka da rabo a cikinta. Mai rabo a cikinta shi ne tattagariyar wanda ya sallama wa Allah da manzan Allah. Duniya ce guda wanda bai shige ta ba shi ne bai san yadda take ba. Wanda ya shige ta ko yaya yake ya san inda yake kuma ya san gabansa akwai faɗi. Eh, to sai dai Allah ya taimake mu. To man yahdillahu fa huwa al-muhtad. Da haka shiriya guda biyu Allah ya ce duk wanda na shirye shi ne shiryayye. Kenan wanda Allah ya ba shi ya bayyana masa kafofi na shiriya to ya kama ya shirya. Wanda kuma bayan wannan shiryar Allah ya masa muwafaqa to wannan shi ya hau. Da wannan ayar ne ake Iyaye ake musu wasiya da cewa su dinga dukuba duk tsananinka da duk rashin wani sakin fuskar ka, wai tarbiyya ce nan. A'a, nemi mai tarbiyya tarbiyya ba da 'ya'yanka malam, kai ma abin tarbiyyar ne kai kanka. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad. Ba kai za ka shirya da ɗanka ba, wallahi ba kai ba ne ba, ba yadda kuma za ka yi shan kunin ka duk kai shi makaranta, duk komai, saboda in mai shirya ba mai shirya ba, ba za ka iya shirya da shi ba. To ashe ka nemi shirya ta ɗanka ko ta ɗan uwanka ko ta duk wanda kake so shi ko ta kanka wurin wanda shi ne mai shiryarwa, tun daga shi yana shela ana ya ce wanda na shirye shi shirye shi ai shirye. Allah ka shirye da mu, ka ƙara shirye da mu, ka sake ƙara shirye da mu, ka sake ƙara shirye da mu. Ba ta da iyaka, shirya kan shirya kan shirya kan shirya. Allah haka muke roƙo. Wa man yudlil, wanda ko ya bata kuma, wa man yudlil billah, a nan Allah din ne aka share. Wa man yudlil, ai wanda Allah ya batar kuma, falan tajida lahum awliya min duni, ba za ka same su da wani wali, wani majibincin lamari in ba ni ba, ya ci zai dawo da su ko bayan na bar da su. To Allah na batarwa kenan? A'a, shi ma bata yadda shirya ce take ba kala biyu ce, to shi ma bata kala biyu ne. Akwai abdalalul ibtida'i, a gane wannan da kyau sai a fita daga cikin waɗansu auham da yawa da za ka rasa yadda za ka yi da su a wasu wurare. Akwai dalalul ibtida'i, akwai dalalul jaza'i. An gane? Akwai bata wanda yake na asali, shine dalalul ibtida'i. Bawa kamar yadda Allah ya ce ya bayyana maka samudawa, ya ce na bayyana musu shiriya, amma ba su karɓi wannan shiriyar ba. Annabi ya zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi kira da alqur'ani duk kaji, ya yi kira da hadisansa an sanar da kai duk kaji, kai ko oho ba na so, to ka ɓata ko to kai ka ɓata da kanka. To dalalul ibtida'i kenan. To dalalul jaza'i kuma shine duk wanda duk inda kaji alqur'ani an jingina wa Allah batarwa, to dalalul jaza'i ne, batarwa ce ta sakamakon batan da kai na farko. Jaza'in wannan sakamakon. Aya ɗaya ta taro mana wannan abin da na faɗa gaba ɗaya. Ka gane bata akwai wanda yake ana jingina shi da mutum, akwai kuma wanda ake jingina shi da Allah. Wanda ake jingina shi da mutum shine dalalul ibtida'i, wanda ake jingina shi ga Allah shine dalalul jaza'i. Falan ma zagu zagu zuwa suka zagi mutane da kansu. Allah ce yayin da mutane suka karkata suka ce ba sa so na, to ni kuma a zagan lahu qulubahum, ni ma sai na ƙara karkata da zuciya, sai na ɓatar da su. Ɓatarwa da Allah ta biyo bayan sakamakon ɓatar da suka yi. To dalalul jaza'i kenan. Wannan aya ta ɗauki wannan. To duk inda ka a jingina wa Allah ɓatarwa, to ɓatarwa ne na sakamakon wanda haka ya zaɓa, to Allah sai ya ce a ƙara ma gudu a inda ka zaɓa. Shi ma wanda ya shirya ba an ce wanda na ta za ta kula ba, to kai ma wannan haka za a ƙara maka. Haka wa man yudlil Allah ay wa man yudlil falan tajida lahu awliya min duni. Kaji kuma wata nukuda balagiya cewa man yahdillahu, wanda Allah ya shirye da shi, sai Allah ya fa huwa, sai aka zo da Ibrahim, huwa shi wannan shi ne shiryayye. Amma wa man yudlil, wanda Allah ya ɓadda shi, falaysa lahu, ba sai falaysa lahu ba, falan tajida lahu ba, falan tajida lahu ba. Wa man yudlil lahu a can ya ka ce fa ma lahu min hadi, ko kuma fa huwa al-muhtad. Kaga mufradi ne. To amma da aka ce wa man yudlil, sai aka ce falan tajida lahu, ba falan tajida lahu ba. Wata dukka balagiya ce a wurin. Da Allah ce wanda ya shirye, sai ce ba za ka same shi shiryayye. Sai ce wanda kuma Allah ya batar da shi, sai ce ba za ka same su suna da wani mai shiryawa ba. To menene ya faru a wurin? To can an yi mura'atin lafazin man ba ma'anarta ba.
Nan kuma an yi mura'atin lafazin man a farko, sai aka yi mura'atin ma'anarta a ta biyu, to ma'anarta umumi ne amma lafazin da mufradi ne. To wannan duk da haka wannan Arabiya ce kawai, amma me ya fa'idar wannan din? Me yasa aka ajiye wannan din haka din aka bambanta? Saboda ita shari'a guda ɗaya ce, haka ba guda ɗaya ba. Hanyoyin bata yanzu wannan shi mai cin riba ne, wannan shi mazinaci ne, wannan shi mai yin giba ne, wannan mai algush ne, wannan mai shan giya ne. Hanyoyin batan gasu nan daban-daban, kuma kowanne akwai shehunansa a wannan layi. Shehun iya cin riba, to wataƙila shi bai iya harkar ɓangaren abin da ya shafi shi baya shan giya. Zai kwata kwata kun ka zo da giya zai ce a'udhu billahi. Amma da an ce ga riba a nan sai ce ina take? Kaga a wannan fata to ko in zai yi kira akan wannan zai kira, in abokinka ne akan abin da yake shi zai kira ka. Hanyoyin bata daban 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 daban. Wani kuma ƙarya ya iya, in ka tare da shi ƙarya zai koya ma, shi Shehu ƙarya ne. So kaga hanyoyin bata daban-daban ne, shi sa kace falan tajida lahum awliya. Haka ba ka samu, amma hanyar Allah idan Shehu 100 ne, mutanen da suke bin kuma shehun nan sun kai 100 100, kowane shehi ya zama zuwa ga Allah yake jan wannan bayin guda 100 100, duk tafarki hanya ɗaya za su haɗe gaba ɗaya, duk gaba ɗaya ba wanda za a ce to kai wannan ai Shehu wani kake bi ko malam wani ne kake ke jan ka zuwa ga Allah, to wace ce hanyar ka ta Allah ce? Ko shi Allah guda nawa ne, ba ɗaya ba ne? To duk haka za mu haɗe gaba ɗaya a hanya ɗaya. An gane? To wannan shi ne, shi yasa ya zama cewa tunda hanyar Allah ɗaya ce, anna hadha sirati mustaqiman guda ɗaya ce, fattabi'u wala tattabi'u subula, kan ku wuce farku ga sanan fata farraka bikum an sabili, sai ta raba ku da hanyar Allah. Abin da yasa zaka gane wannan duk magana da nake faɗa, natijar sakamakon ta yanzu za ku gane ta. Idan aka samu yanzu wannan maƙaryaci ne, wancan mazinaci ne, wancan mai cin riba ne, wannan gasu nan kariyoyi kala-kala gaba ɗaya. Duk wannan in ka tattaro su ka kawo su wajen mutum ɗaya ya ɗora su kan hanyar Allah, ba sai an ba an ce to wannan kai ka raba gaba ɗaya hanyar Allah wannan guda ɗaya da aka faɗa sai ta rusa, za ka samu baya ƙarya, baya zina, baya cin riba, baya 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 baya. Da me da aka domin aka rusa masa wannan hanya guda ɗaya? Ba za a ce to kai da cin riba kai yadda za a ka gyaru, sai a nemo maka hanyar ka. Kai kuma wannan mai shan giya, hanyar da za ka gyaru hanyar ka daban, ba wata hanya daban, guda ɗaya ce ta Allah nan duk za ta rusa ƙarya, ta rusa shan giya, ta rusa duk, ta rusa komai. Da ka bi Allah komai ya rushe. Ba za a same ka makarici ba, ba za a same ka ba, ba za a same ka ba, za a same ka, duk ba za ka yi ba. Saboda me? Hanyar Allah. To guda nawa ce hanyar? Ta rusa nawa? Ta rusa duka za ka ce. Eh? To saboda haka shi yasa ya ce man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu. Ko suwaye auliya shaytanin gaba ɗaya, to ba za ka same su wato suna da wani majibinci da zai dawo da waɗannan kan tafarki na ba, sai dai ni in na ga dama. Haka tafarkin Allah guda ɗaya ne, kuma waɗanda suke bin sa in sun bi shi komun yawan su haɗuwa suke a hanyar gaba ɗaya. Ba wannan hanyar sa ko da yanzu kai ka biyo ta nan, kai ka biyo ta can, kai ka biyo ta can, shine ka biyo ta hanyar wani, kai wani ne Allah ya taimake ka, zai sanar da kai Allah, ka san Allah, ka yarda da Allah, ka bi shi, ka so shi. Wannan wani ne, wannan wani ne, kuma kowane wani yadda zai yi ya kama hannun bawa daban. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam, yadda sahabbai suke, yadda yake kama hannunsu kowanne daban. Yanzu mun karanta cewa wani ya tambaye shi me aiki da ya fi kyau, ya ce jihadi. Kaga kama hannunsa aka yi a nan, aka ɗora shi kan abu da shi ne ya dace da shi. Me aikin da ya fi kyau a addinin musulunci Allah ya fi so wani ce sallah a lokacinta. Kaga da sallah shi za a kama hannunsa. To haka wani yanzu wani shi idan ya zo ya kalle ka kana son ka bi tafarkin Allah, sai ya ce to abin da za ka yi, sai ya ce yi karatun Qur'ani, sai ya ce baka san komai a Qur'ani ba, sai ya ce to zo ka karanta Alqur'ani, zo in koya maka karatun Alqur'ani.
Ka karanta Alqur'ani, kana karantawa sai ga alamar cewa a tare da kai akwai duhu a zuciyarka, saboda irin furucin da kake yi, in ba mai duhun zuciya ba zai ba, sai ya lakana ma zikirin Allah, saboda ya goge wannan duk duhun da yake ciki. Zikiri haska zuciya yake goge wani abin da ba shi ba yake yi. Sai to shi kenan, wani ya ga cewa ana kana da ƙarancin mahabba, ya dora ka kan salati. Haka dai, haka dai. To duka a ɗora kowa ma ya hau hanyar da zai hau. Wani kuma na filfilin dare zai ɗora ka akai, ya gaya maka yadda za ka yi da sauransu dai. Dukkan an gama gaba ɗaya, da mai yawan azumi, shi azumi Allah ya hore masa, da mai yawan nafilfilin dare, shi na filfilin dare Allah ya hore masa, da mai yawa, da mai yawa, duk gaba ɗaya a haɗa gaba ɗaya, in an haɗu titi ɗaya za a haɗu, in dai Allah aka dosa, saboda hanyar guda ɗaya ce, ba guda biyu ba ce. To, wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Allah ya ce za mu tashi bayi a ranar alkiyama, amma tashin da za mu musu waɗannan su za mu tashe su ne ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, da fuska za su tashi ba da kafa ba. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Anas. Wani daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya za a yi mutum ya tafiya da kafa? Ya ce innal lazi amshahu ala rijlaini qadirun ala an yumshiyahu ala wujuhi, ala wajhihi. Yace wanda ya bashi ikon a duniya ya tafi da shi da kafa, a lahira shi zai bashi ikon ya tafi da fuska. To ba yanzu a nan ba mu ga cewa waɗansu ba da kafa Allah ce tafi ba, tafi ba. Fa minhum man yamshi ala batni. Akwai halitta Allah a duniya mai tafiya da ciki. Yamshi ala, to ba iko ba haka aka ce mata ne ba, ba iko da aka ba su kenan ba. To ranar kiyama da an ce za a tafiya da fuska sai ya zama wani abu ba. Kuma bayan Allah ya ce an tashe su da fuska, za su tashi umiyan, ba sa gani, makamfi dukkan, wa hukuman, kwata-kwata ba sa iya magana, wa summa, ko ba sa jin komai. Abu nawa kenan? Abu huɗu. Ga da fuska suke tafiya, ko da kafa kake tafiya aka ce makaho ne, baka ji baka gani, yaya? To bari a haɗa za ka yi tafiya da fuska ga waɗannan, kuma bari a haɗa a wannan ranar ne. Kai kaga in ka sawwara abin bai da daɗin kallo. Allah ce ma'awa jahannam qaba. Allah ce dama makomarsu jahannama ce. Ai ko ba a faɗa wanda ya wannan tashin, ka san inda za shi. Shi ma da kansa in ya tashi da wannan ya san ina ne kusa ai. Ma'awahum jahannam. Allah ce kullama khabat zidnahum sa'ira. Kowane lokaci ita wannan jahannama da take cin waɗannan bayan Allah, khabat, sai ruruwar ta yi ƙasa, zidnahum, sai mu ƙara mata sa'iran, ruruwa da tashin zafi. Aka ce to wutar jahannama ashe tana da mutuwa ta bushe, to da sauƙi sauƙi kenan. A aka ce ina baka karanto la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzaruna ba? Yan wuta ba a sauƙaƙa musu azaba. Wannan khabatin da ta dan buce ba bucewa ce ta ɗaukewar azaba ba, ita bucewar sai su gwammaci gara a huda ta kuma saboda bala'in ita bucewar ita kanta. Allah ya kiyashe mu da kawai mafi abu kai ta neman kaka shiga wutar nan wallahi, amma ba ta da kyau ta ko'ina. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Ko yaya ta dan buce shikenan sai mu ƙara mata ruri, ko kuma ya zama fatar ta cinye, ta gama cin abin da za ta ci, ta ƙone, to kafin a sake mai da fatar sabuwa shine za ta ɗanyi ƙasa tunda ba abincin. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Ashe kafin a canja wannan sai a sake rina ka a mai da kai sabuwar fata za ta ji daɗin ci, to shi ne take ɗan yin ƙasa kenan. Allahu ya alam. To.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Allah ya ce zalika, abin da duk kuka ji ɗin nan na azaba, Allah yana yin bayani dalla dalla, shi ba mai zalunci ba ne, an sani.
Ko ba sai yayi bayani ba, in ya ga dama ya isa yayi abin da ba mai tambayar sa. To amma duk da haka, idan ka ji irin wannan an ce an tashi da fuska, ka ji an ce an tashi da makanta da kurumta da bebantaka duka gaba ɗaya, ka ji an ce kuma da aka tashi wuta aka yi, kuma ga irin yadda wutar take, sai ka ce to waɗannan mutane su kuma haka haka Allah ya tsara musu, shi kenan ya ƙona su. Allah ce a zalika jaza'uhum. Ka ji ko? Wannan sakamako ne na irin su ma abin da suka yi. A ranar duniya an ce musu su bi, sun ce an ƙi. Ga annabi sun ce waye annabi, ga Allah sun ce waye Allah ma. To in yayi musu haka kuma ba sakamako ya musu ba. To zalika jaza'u, wannan sakamakon su ne bi annahum kafaru bi ayatina, saboda sun kafirce mu ma da ayoyin mu, sun yi abin da suna bayi Allah yana Allah, amma suka mai da kamar Allah ne zai bi su. Domin me? In sun ce kaza Allah sai ya yi. Ba za mu yadda ba sai kaza, sai Allah ya yi. Ba mu yadda ba sai an yi kaza, Allah ya yi. Mu wannan Qur'anin ba Qur'ani ba ne, ba Allah ne ya faɗa ba, ya ce ku zo da irin sa, su kasa zuwa su gane Allah ne kuma su kibi. To wannan duk wannan sakamako ne na abin da suka yi. Wa qalu a idza kunna izama, da ƙarin daɗin sakamakon magana su da suke cewa wai yanzu idan muka zama kasusuwa wa rufatan, bayan kasusuwan ba muka zama rididdigaggu, ga kashi kashin ma ya rididdige a ƙasa, lama ba'usuna, wai yanzu mu kuma sai ka ce mana wai a nan Muhammadu, wai sai ka ce wai mu abun tashi ne harka wata halitta jadida sabuwa, kar in tashi da hannuna a miƙe ne gabobin nan, wannan da wannan da wannan da ƙawahuwa da duk yadda na san kaina, wasu ke cewa mu tashi haka. Wannan abun kamar suna cewa akwai logic a ciki, su suke ganin haka. To wanda aka tashe shi kuma ya tashi hakan, ya gan shi hakan, ai kaga in ya tashi hakan kuma sai a yi masa haka shi ma daidai ne a yi masa abin da Allah ya masa, tun da gashin an tashe shi. Ga masu cewa ma wai Indiya in sun mutu su don kar su haɗu da Allah, a ƙone su, in aka ƙone a je a samu ruwa a sa dokar a barbaɗa, wannan ta iska te nan a ruwa, wannan te nan a ruwa, sun san ruwa zai shiga can ya shiga can gaba ɗaya, sun bace kenan ba haɗuwa da Allah. Amma ga Allah nan zai ba su amsa a cikin wannan aya ta gaba.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Masu faɗa wancan magana cewa wai yanzu in sun zama kashi sun riddige za a tashe su suna sabuwar halitta, Allah ya ce ba su yi duba ba ne, ba su gaba gani nan na basira ake magana, dan ba su ga sanda Allah ya sama da ƙasarsa ba. Nan ba sa tunanin su yi lura, su yi hange irin na hankali, su ga cewa annan laha, wannan mai cewa wanda ake cewa zai tashe su daga kaburburan su ɗin nan, shine allazi khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai da ƙasai, kowace sama su duba shimfiɗuwarsa, irin ka guda nawa samfur ɗinka in aka ce za a aje ka guda nawa sama ta ɗauka irin ka, a ce a ta jera mutum, a ta jera mutum, sai so ake ya zama halittar sama irinsa guda nawa ta ɗauka, kai mutum guda ɗaya miliyoyi nawa na mutum ya kai girman sama, shi ne ma'ana za ka yi kirgawa. To saman guda ɗaya kenan, samawa ce. Bayan wannan akwai wata, bayan wannan akwai wata, bayan wannan akwai wata. Wal arda, ƙasa ma, shimfiɗuwar ƙasa guda nawa irin ka za a aje a ta ajewa ku kai girman ƙasa. To ba ku ga wannan wanda ya yi wannan halittar mai girma wanda ta fika shi ne ƙadir, shi ne iko an ya haluka mislahu. Idan tunani suke ya za a yi su, Allah ya ce a'a, wanda ya halicci sammai da ƙasai shi ne zai iya halitta irin ƙananan ƙananan ƙwari. Shi ne misalan da ake irin ku a ƙanƙanta, wanda ya halicci wannan saman da ƙasan, ai mai iko ne halicci irin ka kai ne cewa ya za ya tada kai. A hankalin ka ba zai baka wannan ba. Da khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Haka ya ce Allah ya ce wallahi halittar samai da ƙasai ya fi halittar girman mutane.
A duba mana, ba su da hankali ne. Waja'ala lahum ajalan la raiba fi. Allah ya sanya wa mutane lokaci wanda tashin alkiyama da na mutuwa, kuma babu kokanto a cikinsa. Da haka ba dan haka ba, ai waɗannan da sun gama, har da mumini sun gama ba. Kai ka yi imani da wannan irin ubangijin, ka yi imani za a tashe ka, wani bai yi imani ba kuma a ce ba tashi, ai an gama da kai. A Allah ya sanya wa dukkan bayansa ajali, lokaci da la raiba fi, da za a tashe ku gaba ɗaya. Wanda yake kallon ka yake maka dariya a lokacin da ake wannan maganar, akwai masu kallon sahabban Annabi alaihi yanzu kun yadda za ku tashi ko sai ku tashi kuma su ne musu izgili. To Allah in ya tashe su, su ma ba za su rama ba. Su ce kai yanzu kai ba kai da za a tashe ka ba ko? Ai kaga sai a ga amsa. Wanda ala lahum ajalan la raiba, Allah ya sanya wa bayi ajali, lokaci da babu kokanto a cikin sai ya zo. Fa aba zalimuna illa kufura. Duk da wannan abubuwan azzalimai kafirai kenan ba su bi, ba su ki sallah, ba su ki sallama ba, ba su sallama ba, sai dai kafirci kawai suka zaɓa. To.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Kul, Allah ya ce annabi Muhammad, ga yawa kafiran Qurayshawa masu ganin cewa dan menene aka ce za a ba da annabta ba a ɗauki wani rajulin min alƙarya ɗaya ne azimin ba, wani daga cikin manya-manyan gari aka ba su. Allah ya ce a ni kyauta ta ina yin ta ne inda duk nake so, kuma wannan su da ba su ga nan ne ya cancanta a yi ba, a nan na ga dama in yi. Su da su suka mallaki taskokin gaba ɗayan sammai da ƙasai, idan da amsakatu, da sai su riƙe su su ki ba kowa, sai kansu za su ba kyauta. Saboda me? Kashe ta infaq, saboda kashi ta cewa ta kai. Wato Allah ya nuna cewa ɗan adam marowaci ne. Waɗannan mutanen da suke cewa ko kai musu, ai musu ƙoramai, a yi kaza, a yi kaza, a'a, ai abin da ne musu ba su gani ba, ni mai kyauta ne, su yanzu ba su imani da ni ba, amma su ga ina azurta su da ci, ina azurta su da sha, ina azurta su da numfashi, ina azurta su da tafiya, ina azurta su da iska, duk ga abubuwa nan da nake azurta su. To da su ne yadda suka tsane ka, a ce taskokin ƙasa da sammai a hannun su yake, riƙewa za su ce numfashin ma ba wanda zai. Ko kuma su ga cewa idan za su dinga ba da abin da aka ba suke da shi zai ƙare, don haka gudun ƙare wasu ba za su bayar ba. Wanda kuma ba sai kafirai ba. Eh, hali ne na ɗan adam. Shi sa ma ƙarshe ce wa kanin insanu qatura, ɗan adam ɓarwaci ne. Jibillarsa yadda aka tsare shi, jibillar ɗabi'a ɗan adam rowa da ita ya zo. Wanda kaga ya fita daga ita, to ya fita daga ɗabi'ar da ita ce tasa, ya shiga wata irin ta kuma mala'iku ko kuma sauran waɗansu bayan Allah ba shi ba. An gane? Amma kai taka haka take kawai, ba ka san abin da kake ci ya ƙare. Ai kowa ya ga haka ne. Yawa. Eh, kowa zai ga in yana ta bayarwa ƙarewa zai. Haka to, saboda haka to, kuma kai baka san cewa to da kake bayarwa kuma kai ma baka ta za ta jono ba. Amma dai kawai kai ne tun daga yadda ka aka za a yi, to ko ba laifin kai ba. Eh, to tunda ai ya yanda abin da ka sani kenan, abin da aka yi kenan. Haka abin da bawa wani sai Allah ya yalwata masa, yana rage masa wannan ɗabi'a ya sanya masa da wata. Wani kuma abin masa abin sa yadda yake, ka gani kan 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 har kansa ma yake ruwa, ba za ta yi wani ruwa. Kansa ma sai ka ga gashi yana da abin da zai yi da duniyar da lahirar gaba ɗaya ya mata ruwa. Ita lahirar ga abun yana da yalwa, ga inda zai sarrafa da shi ya samu yardar Allah, ya samu ladan Allah, rowa ta hana ba zai iya ba. Yana kallon muhallin taimako ba zai iya ba, ba kuma abin da ya hana shi rowar ba ba shi da shi ba ne, ba tsoron ba zai ƙara yake ba, yana da yawa abu. Ba abin da ya hana shi rowa. To duniyar ma haka, jin daɗin duniyar kansa ma shi ma ba zai ji daɗin ba, ba ma lahirar ba. Ba kuma wani ne ba zai ji yadda shi ba, shi karan kansa ba zai ji daɗin ba. Kansa yau kansa ruwa, ba wani kisa da aka yi.
Isa har wani mawaƙi ya masa waƙa. Ya ce taqattara Isa ala nafsihi fa laysa bi baqin wala khalidi. Shi Isa dan iya yin rowa, shi kansa yake wa rowa kirkiri. Idan zai ci abinci daidai wanda zai iya ɗan jin yunwa ta ɗan ɓace, ba zai yadda ya koshi ba. Isa ya ce fa laysa bi baqin wala khalidi. Ka gan shi ƙarau ƙarau, shi ba yana nan ba, shi ba baya nan ba. Yace walau sha'a Isa li taqtirihi tanaffasa min manharin wahid. Saboda tsabar rowa shi da zai yi shi to sai ya toshe waje ɗaya ya rinka numfashi da waje ɗaya, ya rowa da ɗaya. Har ƙofofin hancin nasa sai ya toshe ɗaya ya rinka numfashi da ɗaya saboda ya yi rowa ne. Ana ya ga rowa ta kai ta kai. Wa kana linsanu qatura. Dan adam haka yake da ɗabi'ar rowa. To wanda ka gan shi Allah ya bashi ɗabi'ar kyauta, to yana ta fita daga wannan ɗabi'ar da ita ce jibillar sa kenan.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Ba lokaci ne ba shehu. Dubawa nake in ko za su yalwata ko za ku da lokacin ne ba na karatu. Ya gana duba lokaci ya ci tashi za a yi. Walaƙad ataina, Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa tis'a ayatin bayyinatin. Ayoyi guda tara na mu'ujizoji bayyanannu. Wannan kuma lallashin Annabi Muhammadu Allah ya ce. Ba sun yi tambayi cewa abubuwa guda shida ba, ko kai mana kaza, ko kai mana kaza, ko kai mana kaza, ko kai mana kaza. Allah ya shiru, ba a ba su amsa ba kan waɗannan abubuwan da suka nema aiko. To sai na amsa ta zo. Allah ya ce ya annabin Allah, ba mun ƙi musu abin da suka nema ba al'ummarka. Abin da ya jawo atena Musa tis'a ayatin, ayoyi tara fiye da waɗanda ma mutanen da suka nema. Muka ba wa Annabi Musa gunduma gunduma mu'ujizoji muka ba shi, mun ba shi sanda ya yadda yake so da ita, yana dogaro da ita haka ita ya tsaye da ita inda take so, ya dogara kawai da ita yadda yake so ta tsaya. Yana karkata abin da duk ya nuna sai ya faɗo da ita. A hushu biha ala gani, yana kiwon dabbobi da ita. Yace wani biha ma'arib ukhra, ina da wani abu da nake da ita daban. Allah ya ba ta shi ta mu'jiza ce ta zama macijiya katuwa. Lokacin da za a aike shi wajen Fir'auna ma ai ca aka yi to yi rihasa, bari a gwada maka yadda take, jefar da ita mu gani Annabi Musa. Ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace sanda ta ce kaza kaza. Ce to kala alqiha ya Musa, to jefar da ita sandar na ya Allah ya ce ya jefar da ita, fa iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta zama macijiya katuwa. A wani wurin fa iza hiya thubanun mubin, sai ga wata wani gurgurtun maciji. Annabi Musa ya juya zai tafi ya bar sandarsa. Allah ce la ta khaf, kar ka ji tsoro, za mu mai da ita sandarka, za ta kan sake ɗaukar sandar. Wannan an gwada maka kaga yadda take ne saboda tana da aiki a gaba. Da haka aka yi gaban kuma aka je ga Fir'auna gashi a sannan ya saba da sandar. Aka je ko tsafuka da me gaba ɗaya suka kawo manya-manyan macizai. To ai ya san yana da macijiyarsa a hannunsa tun a baya. Allah ya ce jefa ta, jefa ta wannan sadaka kai ya annabi Allah ya jefa ta, sai ga ta ta zama rintumiyar macijiya tana bi cap cap cap, tana haɗe duk abin da ya taho gaba ɗaya na macizai gaba ɗaya. Ta gama haɗewa kuma cikin bai kumbura ba, ta dawo ta ce ga ta sanda ya annabi Allah. Ya ɗauke ta sanda. To wannan Fir'auna yana gani, jama'a sa suna gani. Tis'a ayatin, ɗaya daga cikin ayoyi kenan. Aka ba shi hannu, shi ma in ya sa hannunsa cikin wuyan rigarsa, in ya fito da shi sai ya zama yana haske, ba wani abu da haske irin hannun a cikinsa gaba ɗaya kamar hannun nasa. Yana ƙyalƙyal yana haske, duk da su Fir'auna sun gani. Wannan bai sa sun yi imani ba. Aka ba shi, aka jarrabe su. Fir'auna aka ce to shikenan, tunda wannan mu'jiza ce da zai nuna ku gane ni daga Allah nake, an aiko ni. Ba su yadda ba, to bari a turo wata mu'jiza, wata abin daban. Aka jarrabe su bisinina da fari, wani irin fari, sama ta kafe, ƙasa ta kafe.
Dan su imani, ba su yi ba. Aka sake turo as-samara, aka samu cewa ga koguna suna nan, ga komai, amma abin tsiro ya ƙi, da ya kusa nuna sai ya lalace. Komai ya lalace. Annabi Musa na gaya musu, to wannan fa daga Allah ne ake jarraba ku dan ku dawo. Ba su yi ba. Sannan kuma Allah ya ce, fa arsalna alaihim tufana, sai muka aiko musu aya ta uku, ita ce tufana. Tufana ya taho, ruwan musiba kenan shi tufana. Ai mun ji a baya can Allah ya saukar da tufana gawa? Ga Annabi Nuhu, ga mutanensa, ya halakar da su da me? Da tufana. Haka Allah ya kira ruwan tufana, wanda ya san zama ya fito da ƙasa, ya fito daga sama. To ai nan ma ko mun ce fa arsalna alaihim tufana, wancan tufanan ne? A na Fir'auna daban, na wannan daban. To ashe muka gane tufana kawai ruwan musiba ne. Aka turo musu da tufana su ma, ruwa da ya zo ya wuce iyaka, ruwan da yake rusa ko'ina, kuma ya wuce lokacinsa, ya ƙi ba da nutsuwa, ya zama ma maimakon ya fito da shuka ya kashe shuka, to shi ne tufana. To Fir'auna aka aiko musu da wannan ayar don su sallama, ba su sallama ba. Wal jarada, aka turo fara, ko ina abin da take yi, in tsiro ne ta bi ta cinye, in ka ɓoye a rumbu sai ka buɗe rumbu ka ce a kace ashe da ita ka ɓoye. Sai ka buɗe buhu ka ga fara bayan ka kulle shi, to ba na aka yi ta ba. Ai ba shiga ce ba, yadda aka yi a nan. Dan me ba za ka ɗauko ta ba? To aka jarrabe su da fara, suka gama duka wannan bai ishe su ba gaba ɗaya, sai aka jarrabe su da alƙummala, kwarkwata, ba ta ka kawai ba, ta jiki da ta ko'ina, sai susa, sai kaka, suka yi ta yi. Su imani ba, suka ƙi imani ma. Wadda fadi'a, sai aka cire wannan, aka canja aya ta kwaɗo. Kwaɗo a ruwa aka san shi, ruwan ma wanda ba a cikin gida ba, amma su da kabulan da ka ga kwaɗi, oh, oh, oh. Ko ina, duk inda ruwan sha in an buɗa kawai sai kwaɗo. Wanda fadi'a ba sai a kogi ba. Wannan musibar ita ma ta dame su, shi ma ba imanin ba. Waddama, aka turo kuma jini. Jini a ina? Ko ina. Sai mutum ya ɗauki ruwa zai sha, yana ruwa sai ya ga sai ya ga jini zai sha. Wannan ayoyin kuma dukansu banda mumini wanda ya yarda da Annabi Musa, ya bi annabin Allah. In ya ɗauko shi ruwa zai sha lafiya lau. Kuma muminin ko ɗan uwanka ne kafiri, ka ce to gashi ruwan na, sai ka bashi ya bar hannunka yana zuwa kai maƙogwaron nasa ya zama jinin dole. Amma duk da haka suka ƙi imani. To waɗannan ayoyin guda tara da muka lissafa gaba ɗaya Allah yake cewa ka ji yadda muka yi da Fir'auna ba su imani ba. To waɗannan abin da suka nema mutanen ka ko an ba su ba za su imani ba ya annabi Allah. Kaga ai tasliya ce. Kwantar da hankalinka ya annabi Allah. Ka ji abin da muka ba wa Annabi Musa, tis'a ayatin, ayoyi guda tara kuma bayyinatin, a bayyane, dan a jikinsu suke ji. Shi yasa a ƙarshe a can shi Allah ya ce fantaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Duk wannan ayoyin da suka ki, an wannan, an wannan, an wannan sallar sarki, Allah ya ce to shikenan, sai muka zo da wata aya guda ɗaya ta ƙarshe. Ita ce me? Ita ce ga su ga kogi, muka ce kogi ya buɗe bakin sa ya shiga. Ba su ga kogi ba in ba su ga cewa zai iya shigowa ba. Sai aka ce zai iya shigowa, ku taho. Saboda sanda za su shiga ba kogi suka gan shi ba. Annabin Allah ya bi ya wuce, ƙasa suka gani, hanya suka gani. Su ma sai suka ga zaci hanya ce. Sai Allah ya ce, da Annabi Musa ya wuce, da ya ga suna dab da shiga su shigo, Fir'auna da jama'arsa gaba ɗaya, tunda sanda ya maka wa kogin ta zama hanya, suka wuce. Suna wucewa sai zai sake juyewa ya makawa wurin sanda ya dawo kogi. Sai Allah ya ce, a fatrukil bahra rahawa. Bar shi haka, bar shi haka, kar ka sake doka sandar ka. Kar ka doka. Saboda ba ma Allah baya son ma ya doka sandar. Dan da ko ya doka sandar, sandar ai ba jin Annabi Musa yake ba, Allah sa yake ji. Da ko ya sake doka kogin ba zai zama ƙasa ba, ai ba zai zama ruwan ba, ƙasa zai zama, saboda ya san muradin ubangijinsa. Amma kuma Allah baya son a kunyata annabinsa a gaban jama'arsa. Ya ce, a kakka doka, kakka doka annabin Allah.
Watrukil bahara rahawa innahum mughraqun. Bar ruwan bar wurin yadda yake a nitse haka su shigo, za mu halaka su ne da ruwan da wannan wurin. Sai kuma su kuma suka tawo suka yi abin nan, amma ana cewa amma a irin kisoshin nan da Fir'aunan ya zo sai kun gama gaya muku ni Allah ba ne, ga kogi ma kun san shi da nan kogi ne, eh Allah zai riƙe kuwa wannan Allah ma eh. Sai da suka gama shigowa kaf ba ko ɗaya a baya, sai Allah ya ce da kogi kai fa kogi ne ba kasa ba ce, sai ruwa ya taso gaba ɗaya kuma shi kenan an gama. To.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Ƙala a yauwa in ce ai ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila. Allah yake cewa annabi Muhammad mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu a fili, amma ba shi imani ba. Allah ya ce tambayi bani Isra'ila ya annabin Allah. To tambayar bani Isra'ila ai annabi ya sallama ya san haka ne. To me ma'anar fa'ida mafadin tambaya din? Tambayar shine banu Isra'ila ka ce musu Allah ya ba wa iyayenku, tunda banu Isra'ila ba na wancan lokacin za a tambaya ba, su sun mutu ai. Eh, na zamanin ka tambaye su, su suna da tarihi duk yadda muka yi da kakanninsu. To a tambaye su cewa ya muka yi da Fir'auna da Annabi Musa da kakanninsu banu Isra'ila, sa baka labari lokacin izja abu, lokacin da Annabi Musa ya zo wa kakannin nasu. In suka baka labari Qurayshawa sa ji sa san kai annabin Allah ne. Kaga jin wannan labari shaida ne, ba wai tambayar da annabi zai yi dan shi ya tabbatar, a'a, dan su Qurayshawa da suke zaton cewa annabi ba aikakke ba ne, to waɗanda suke da littafi su ba da labarin, annabi ya ba da labari, Alqur'ani na ba da labarin abin da ya faru ga kakanninsu, ba sa iya musantawa ba dan sun san an yi haka. Fa qala lahu fir'aun, da Allah ya turo Annabi Musa a wancan lokacin da ayoyin guda tara duk ya gama, Annabi Musa ya gama, Fir'aun ya ce Annabi Musa, inni la azunnuka ya Musa masahura. Kai Annabi Musa, gaskiya ina tsammanin ka kai masahuran, kai wanda aka sihirce wa hankali ne, ko kuma ismul maf'ul ne akan ba a maimakon ismul fa'il, ai kai sahirun, ai kai mai sihiri ne. In ba haka ba wannan a turo kwarkwata, a turo wannan, a turo wannan, sanda ta zama wannan, sanda ta zama wannan, hannu ya zama kai, lalle kai ko dai an sihirce ka ko kuma kai ne mai sihiri. Abin da ya ce kenan, amma ca yake ni la azunnu ka zunnu, ina zatanka, to zato yake kenan. To me ya hana ya tafi kan hakika? Tunda shi zato mun san me zato. Zato a yadda malaman usul suka ce shine tajwizu amrayn, kazan abu guda biyu ne, amma ɗaya arjahu min al-akhar, ɗaya ya fi ɗaya rinjaye a wurinka. Abu guda biyu ne, zan yi ba zan yi ba, amma zan yi ya fi rinjaye. To wannan zan yi shi ake, sannan inda ɗaya da ya fi rinjaye sannan ake cewa wannan abubuwan guda biyu zato kake. Yanzu abin ruwan sama ya taso da hadari da komai da haɗaɗɗe, ka ce amma ina zaton za a yi ruwa tunda ba fara komai ba. To kaga zaton da za ta kake yi za a yi ruwa, za a yi ya fi ba za a yi ba, saboda alamu da suka rinjayar. To zato kenan. To idan kuma abu iri ɗaya ne, wannan da wannan babu bambanci, to ba zato kenan ba. Domin shi zato sai ya zama akwai rinjaye. To shi a nan Fir'auna sai ce inni la'azunnuka, ina zaton ka ya Musa masahura, lalle asir ce ka. To zato da yake yi saboda ya kalli wasu abubuwa ɗin da suke faruwa, shi kuma lokacin sa kan kuma da lokacin sihiri ne, gwani mai girma a ƙasar wanda ya fi kowa iya sihiri. To duk masu sihirin ya ga ba su iya irin na Annabi Musa ba, kuma sihirin ne. To sai yake da san gaskiya wannan akwai wani abu, Annabi Musa ya ga alamar gaskiya, kuma wannan alamar gaskiyar ta fi rinjaya a wajen Fir'auna. An gane? Fir'auna ya fi zaton Annabi Musa lalle akwai wani motsi na lamarin gaskiya a wurinsa. Shi yasa bai ce ina ganin makareci, a sai ce a zunnuka, zato nake mai sihiri ne kai. To da haka zancen sihirin Shine wanda aka rinjaya, amma zancen Annabi Musa daga Allah yake shine yayi rinjaya a wurin Fir'auna. Shi yasa ya zo da ma'anar zannu. To, qala laqad alimta.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر
Mm.
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Qala, Annabi Musa ya bashi amsa. Yace da shi lalle kai annabi Fir'auna. Menene? Laqad alimta. Akwai kira biyu a nan. Ko laqad alimtu da an karanta. Laqad alimtu lamir ya koma Annabi Musa. Annabi Musa ya ce haƙiƙa na san ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard basair. Ba wanda ya isa ya saukar da waɗannan, ni na san in kai baka imani ba Fir'auna, to ni na san ba wanda ya isa ya saukar da waɗannan ayoyin guda tara launi launi illa rabbus samawati, sai ubangijin sammai da ƙasai. Basair kuma anzala hadhihi al-ayati basaira. Allah ya saukar da waɗannan ayoyin hujjoji ne dan a kalli kudurarsa a cikin su. To kaga in ka fassara da laqad alimtu, wani kuma kace laqad alimta, to wanda shi ya fi rinjaye a wurin malamai. Eh, cewa laqad alimta, Fir'auna da kake cewa wai kai Allah ne, ko kake cewa ni ba daga Allah nake ba, ko ni ba wani abu ba ne ba, ko ba ni mai sihiri ne, ko abu sun cewa ne, kad alimta, na sani ƙarya kake yi. Kai a cikin zuciyarka ka sani ma anzala haula'i, ba wanda yake zai saukar da wannan illa rabbus samawati, sai dai ubangiji sammai da kasai. Ka sani kawai waje hadu biha wasu ka ha an kusun zulman wa udwa. Kawai kamar yadda Allah yake gaya wa kafiran Annabi Muhammad. Annabi Muhammad bai isa mutum Annabi Muhammad ya tun karo da irin tsarin da tafiyar da yake cikin wannan shekarun ba, mutum ya kasa gane lalle wannan akwai wani abu a tare da shi, ko baka san me ba, ba irin da kowa ba. Kin sallama ko za su, Allah ya ce sun ki sallamawa ne, amma can zuciyarsu sun yadda kai annabin Allah ne. To shi ma Annabi Musa ne yake cewa kad alimta, na san ka sani wannan duk abin da yake faruwa daga gare ni daga Allah yake, ka sani baki kai ba baki abu dan abu ne yake wannan. Sai ya ce wa inni la azunnuka, ba annabi Fir'auna ya ce Annabi Musa ina zaton ka kai mai sihiri ba ne ko kuma abin sihir cewa. Sai Annabi Musa ya ce ni ma ina zaton ka kai Fir'auna kai ma halakakke ne ko abin halakarwa. Haka tsarin yake dama a tsakanin al'ummar annabawa da annabawa. Idan al'ummar annabawa suka taba annabi da wasu kalmomi, sai Allah ya musu izini ya ce kurama. Kamar a nan Fir'auna ya ce wa Annabi Musa inni la azunnuka ya Musa masbura. Sai Allah ya ce yi ma izini karara. Sai ya ce wa inni la azunnuka ya Fir'auna masbura. Kai ma Fir'auna ba ka ce mai sihiri ba, kai ma halakakke ne. Kaga ya rama da kansa. Haka yake akan annabawa. Kamar yadda Annabi Nuhu mutanensa suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Annabi Nuhu muna ganin ka ba kai batacce ne. Allah ya ce masa rama, sai maka izini. Yace qala ya qaumi laysa bi dalalati walakin li rasulun min rabbil alamin. A haba mutane, ina bata a tare da wanda yake magana da Allah, ai ni manzo ne daga ubangijin talikai. To haka na Annabi Hud shi ma lokacin da mutanen su suka ce alal mala'ul ladina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min al-kadhibina. Suka ce muna ganin ka kana cikin waɗansu tada da ba daidai ba, fi safahatin tsarin ka ba irin na jama'a ba ne na daidai. Wa inna lanaraka wa inna lazunnuka min al-kadhibina. Muna ganin ka ma kana cikin masu faɗar abin da ba haka ba. Qala sai Annabi Hud Allah ya ce rama, sai ya ce ya ƙauni laysa bi dalalatu, ni ai ko ni ba batacce ba ne ba, ni manzo ne daga Allah ba. To wannan haka yake tsari na annabawa. Amma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam shi idan an taba shi Allah ta yake yi shiru. Suka ce da shi majnuni ne, Allah ce yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala sirat nun wal qalami wa ma yasrun, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Suka ce maka majnuni ya Allah, ya annabin Allah. Allah ya ce shiru, kai ba majnuni ba ne, Allah ne yake rama masa shi. Suka ce da shi mai sihiri, ya ce ma huwa bi qawli sahir, ma huwa bi qawli kahin. Wannan kuke cewa mai sihiri ne? A wannan kun san ba irin mai sihiri ba ne ba. Wannan kun san ba irin magana ce ta boka ba. Duk abin da suka jefa wa annabi, Allah ne yake rama masa, ba ta yake rama ba. Su kuma sai a ce ku rama. To duk ɗaya ne, martaba ce haka kawai. To.
فأراد أن يستفزهم، فأراد أن يستفزهم، فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Ai mala dan yin haka yake dan ya bari sha ruwa kawai. Yake ba taya, yake ba taya mai sha ruwa. Ba rada. Sai Fir'auna arada, sai ya nufi an yastafizza, sai ya nufi an yukhrija Musa wa qawmahu, ya fitar da Annabi Musa min al-ardi, daga ƙasar Misra. Ardi aka ce dai wace ƙasar, amma dai abin da aka fi abin da shine ita ƙasar da ita ƙasar Misra, yake cewa ku fita, ko kuma ya shirin cewa za su wato da safe ya shela a zo kawai sun gaji da Annabi Musa da wannan abin da yake, sun gaji da mabiyansa banu Isra'ila. Ya gangan ko gobe za a haɗu gaba ɗaya a yi musu kwaf, su nawa ne? Allah ya ce Annabi Musa, to in haka ne ka tafi da daddare kai ma, da daddare ka ji abin da suke yi, annabin Allah, ka ebi jama'a ka gaba ɗaya, ku bi dare ku bar gari. Annabi Musa ya gaya wa duk jama'a sa gaba ɗaya, ku taho za mu bar gari. Suka bar gari da daddare. Aka ji motsin alama suna barin gari, ba a bari sai da safen ba aka gaya Fir'auna ya ce a bi su a lokacin. Kaga idan ba dama a shirye ake ba, ai sai an gangan ko sannan har za a bi su. To amma tun da dama a shirye ake, sai suka bi su gaba ɗaya. Suna tafiya suna bi, suna tafiya suna bi, har sai da ya kai ga duk mutanen a Musa in sun waiwa ga mutanen Fir'auna suna ba sun kusa. Suke cewa Annabi Musa, inna la mudrakuna, wallahi an gama da mu, shikenan mu mun gama, an riske mu. Annabi Musa cike da baki sai ya ce kala kalla. Yace ina ku kuka ga haka, inna ma iya rabbi sai hadi, ni ina tare da Ubangiji na. Kaga bai ce inna ma'ana rabbuna ba, inna ma'i rabbi. To ba wanda ya kai matsayin hakan ai shi, inda sun kai matsayin haka sun ce inna la mudrakuna bayan Allah ne ya ce su fita, ai sun san ba za su rizko ba. To sai ce inna ma'i rabbi sai hadi. Haka aka yi din kuwa, sai da aka zo gasu gasu, sannan aka ce to kogi ne, ko abin da yasa suke ganin sai an riske su ba gudu, gaba kogi ne bayan Fir'auna. Kaga ina za a tsira? A shi da suka ce inna mudrakuna, an gama da mu. Ya ce a wallahi akwai mafita. To wallahi bawa mumini wanda yake da Allah a tare da shi tarayya ta gaskiya da ya jingina ga Allah ɗin, to duk inda ka nutse akwai mafita. Ko wani abu ya zo can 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 akwai can. Za ka fita. Ka zama dai Allah yana tare da kai kawai shi kenan. To ba arada an yastafizahu, ya nufi ya fitar da su daga garin min al-ardi, daga ƙasar Misra, fa agraqna wa man ma'ahu jami'a. Shi ya kore su ko ya nufi ya kore su, sai Allah ce to sai mu muka kore shi. Fa agraqna wa man ma'ahu jami'a, sai muka nitsar da Fir'auna a wannan tahowar da aka yi, ya riske su, shi sai muka riske shi, muka nitsar da shi gaba ɗaya da shi da wanda ke tare da su. To kai ka san tun ana an yi gangan ko ai, tunda Allah ya yi jami'a ba ɗaya ba, duk wani wanda yake tare da Fir'auna ya biyo shi. To kuma shi bai sha ba kuma. Allah ya ce mun halakar da su gaba ɗaya, ba ko ɗaya ba. To.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Wa qulna, sai muka ce min ba'dihi, bayan Fir'auna kenan, An gama da shi, an gama da mutanensa, muka ce da banu Isra'ila uskunul arda, ku zauni wannan ƙasar. Wace ƙasar? Aka ce ita ƙasar Misra ne, ita da aka ce za a kore ku, yanzu kuma ba kowa ma sai ku. Ku zaman ku, ku miƙi kafa ku, banu Isra'ila ba ki tsawa, an halakar da masu takura muku. Wakila kuma aka ce a al'arda a nan Sham ake nufi, to ku tafi Sham. Amma dai ɗayan na farko shi ne. Fa idza jaa wa'dul akhirati, Allah ya ce idan lokacin tsayuwar sa'a ta yi, ji'ina bikum lafifan, za mu zo da ku gaba ɗayan, da ku da su da ma wanda ba ku ɗin ba. Kaga alkiyama ai za ta taro kowa da kowa. Wa tarakana ba'dahum yawma idin yamuju fi ba'd wa nufiqa fi suri fa jama'nahum jama'a. Da mutanen Annabi Nuhu, da mutanen Annabi Musa, da mutanen Annabi Isa, da mu Muhammadawa gaba ɗayan mu jama'nahum jama'a. An cuɗanya. Mu ba ta za a yi nan wurin wasu wani ne, nan wurin su wani ba ne, nan wurin su wani ba ne. Wani taro ne na izza ne, taro ne ba irin wanda ka sani ba. Ka iya zama ga kanan ga ɗan China nan, ga kanan ga ɗan Indiya nan. A cuɗanye a haka. Jama'ar annabi da can da annabi duk ga ku a cuɗanye. Amma kowanne lokacin da aka tashi, ina jama'ar annabi Muhammadu tsin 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 tsin, sai mu ware kuma sai mu tafi. Ko a ina kake a nisa a cikin fagen, za ka zo inda ake neman ka. Taron ba irin taro ne irin na nan ba. Ba sai an yi shela ba, ina wane a ina. Duk wanda ake nema ya san kawai an neme shi. Sai ina bi kuma lafifa. To.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Za ka ga Qur'ani ya tafi ya waiwaya, haka tafi Qur'ani. Waɗannan masu cewa ba kai Qur'ani da muka saukan maka, a'a, magana ka ce ko wani ne ya koya maka, ko kuma ma ba za su imani ba sai kai kaza, sai kai kaza. To in sun yi da ba sai dan anzalnahu bil haqqi, mun saukar da alqur'ani da gaskiya, da gaskiya, bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da alqur'ani, wa bil haqqi nazala, kuma da gaskiyar ya sauka, wato da gaskiya muka saukar da shi kuma ya sauka madmunan shamilan bil haqqi, abin da yake cikin sa gaba ɗaya gaskiya ne. Qur'ani gaskiya ne, ya sauka da gaskiya daga Allah, gaskiya zuwa ga annabi mai gaskiya. Duk haƙƙo haƙƙo ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. To annabi da to shi wannan Qur'ani daga haƙƙo yake, kuma bil haqqi anzalnahu, ko mun saukar da shi da gaskiya, ko bil haqqi nazala, cikinsa da gaskiya ya sauka, gaskiya kuke ji a cikinsa. Wa aka saukawa? Nabiyul haqqi, annabin gaskiya. To haka yake. Wa ma arsalnaka, ya annabin Allah, ba mu aiko ka ba kai dai. Qur'ani ka ji yadda yake, shi ba mai taba shi dan shi gaskiya ne. Kuma ka yadda gaskiya ne, ba ka yadda gaskiya ba ne ba, ba ta canza shi gaskiya ba ne, ba ta raba da shi gaskiya ba ne. Dan haka to mai zai dame ka ya annabin Allah? Gaskiya kake tare da ita, kai mai gaskiya ne daga ubangijin gaskiya, ga gaskiya kana karantawa, ci gaba da karantawa, abinda muka aiko ka kenan. Sun yadda ba su yadda ba, kai ya dame ka, duk ban haƙuri ne ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da annabi ke kin jini, ke kin rashin jin daɗi, illa ya yi magana, ya yi magana, ya ga kamar an sun karɓa saboda irin tsabar ƙarfin magana da kuma shi irin haskensa mai magana. Amma su ga ya ga bata karɓu ba, sai ya samu damuwa. Allah ya ce ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aike kuwa ya annabin Allah sai dan kai albishir kadai, wanda ya so ka ya bi ka ya yarda da kai, kai masa albishir zai tashi tare da kai kuma zai tashi cikin aljanna. Wa nazira, ba mu aiko ka ba sai dan wanda ya ƙi ka ya ƙi yarda da kai zai tashi cikin bacin rai ranar kiyama. Kai gargaɗi da wannan mutum kai ya samu kansa cikin rashin binka, ya yi ƙoƙarin ya samu cin kansa a tare da kai a nan duniya, dan ya zan tare da kai a nan lahira. To abin da muka aiko ka kenan kuma ka yi, to me zai dame ka? To.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Allah ce wa Qur'anan faraqnahu, aina istigali ne, faraqna al-Qur'ana, faraqna Qur'anan faraqnahu. Mun rarraba al-Qur'ani ya annabin Allah, mun rarraba shi. Ba wai da suke cewa Laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. To me yasa annabin Allah, mun ji annabawa gaba ɗaya, attaura gaba ɗaya aka sako da ita, ba kashi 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 ba irin saukar Qur'ani. Annabawa da yawa an ba su littafan su ne gaba ɗaya. To kai me yasa ba su kutumu aka ce maka Qur'ani, aka baka Qur'ani gaba Allah? To nan Allah yake ba da amsa, ya ce a Qur'anan farraqna, shi alqur'ani mun rarraba shi. Zuwan sa na ƙarshe hannun annabi shine a rarrabe, amma alqur'ani ya taho da marahil guda uku. Akwai marhala ta farko a jumlace ya zo din wannan, ta biyu saukarsa ta biyu ma a haɗe ya zo, ta ƙarshe ta uku ita ce ta zo a rarrabe. Daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz Qur'ani gaba ɗaya ya zo, gaba ɗayan Qur'ani a jumlace yake. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. A wannan gaba ɗaya aka saukar da shi a cikin Lauhul Mahfuz. To daga nan kuma aka saukar da shi a Baitul Izz, a sama ta ɗaya, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A nan ba a rarrabe ba, shi ma yana nan a tattare. To daga nan kuma Qur'anan farraqnahu litaqra'ahu 'ala nas. Mun rarraba alqur'ani cikin shekara 23. Yau wannan sura ta sauka nan, wannan aya ta sauka, har ya haɗu gaba ɗaya. Me yasa? Litaqra'ahu 'ala nas, dan ka karanta shi ga mutane ala mukusin, a bisa a hankali a hankali, shine mukusin. An karanta wannan kuma akwai fa'idoji da yawa. A wani wuri Allah ya ce wa kazalika linuthabbita bihi fu'ada. Mun saukar da alqur'ani daki bayan daki, a hankali bayan hankali, dan mu tabbatar da zuciyarka. To zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Qur'ani ko ba a sauka ko a sauke a tabbatar take, dan ya ƙara tabbata. To me ƙarin tabbata shi ma wannan ƙarin tabbata shine yau ya magana da Allah, gobe ya sake yi, jibi ya sake yi, yana ta ƙara samun sabati. Ba wani abu ba ne ba wannan ba. Da an saukar gaba ɗaya, to shikenan magana kuma an yi ta gaba ɗaya an gama. To amma kasancewar yau ya ji daga Allah, gobe ya ji daga Allah, shekaran jiya ya ji daga Allah, wata ɗaya suna wannan jin daɗin munajati da Allah yana ƙara tabbatar da jin daɗin Annabi Muhammad. To ɗaya daga cikin fa'idar saukar Qur'ani a hankali. Ta biyu shine ijazi, a gajiyar da su waɗannan mutanen Makka, ba suna zuwa su yi tambaya ba, to me kaza, to ba sannan amsa take zuwa ba. To inda Qur'ani duk ya sauka gaba ɗaya ba, ai ba su tambaya ba. To da haka su yi tambaya a ba da amsa, kaga ijazi ne wannan. To dan wannan ɗaya daga cikin wata fa'idar shine yana tafiya da musayara tare da ahdas, musayara da musayara da ahdas, abubuwa su faru, da sun faru sai aya ta sauka don wannan abu. Da ko bai faru ba, to babu aya ke. To ana biye biye a hankali. Wata fa'idar ɗin shine dan ya zama sauƙin haddacewa ga al'umma ta Annabi Muhammad. Shi da ma in Annabi Muhammad ne a kansa ba sai an saukar a hankali ba. Cewa Allah ya ce masa ka karanta, kai dai ka karɓa kawai daga Jibrilu, mu za mu riƙe maka shi. Abinda Allah zai riƙe sai ai ba sai a hankali ba. To amma al'umma za su rinka karanta alƙur'ani a hankali a hankali a hankali suna haddacewa. To fa'idojin sauka alƙur'ani daban-daban daban tana da yawa, ba za su kirgu ba. To Allah ya ce mun raba alƙur'ani, mun saukar da shi ala mukusin, a hankali a hankali, ne ta karawo ala nas, dan ka rinka karanta shi ga mutane. Wannan zallahu kai mun saukar da alƙur'ani tanzilan daki daki, sauka daki daki. Mu je.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allahu akbar. Allah ya ce kul aminu bihi aw la tu'minu.
Ka gaya wa waɗanda suke cewa lan numina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, ba za mu yi imani da kai ba ya annabin Allah sai ka tsutsugo mana da idan ruwa, ka ce aminu bihi aw la tu'minu. Amru tahdidi kenan. Ka ce ku yi imani da shi ko ka ku yi imani, duk ɗaya, bai fasa zama zancen Allah ba, ko ba abin da zai tauri shi Qur'ani. Ko ku imani ko ka ku imani, Qur'ani Qur'ani ne. Idan yanzu ka ce girma, ka ce yanzu wajen girma, ka ce giwa ta fi ɗan maraƙi, to me ka ce? Ka ce wani abu haka yake, ba abin da ka ƙara. To kuma su imani ba abin da su ƙara ba su rubi Qur'ani ba, kuma ko sun ce sun yi imani ba abin da su ƙara Qur'ani. Kamar ka faɗi wancan magana da na faɗa ne, aminu bihi aw la tu'minu. Wannan kuma ana ce masa umarni na tahdidi, ba so ake yi a ce kasu imanin ba. Ai ba ɗaya ba ne da imani da rashin imani. Amma kamar dai yanzu ɗanka ne da ka ce masa ka jaraba ta kusa ka ringa karatu, jaraba ta ya ƙi, ka ce to ko ka yi ko ka yi ɗaya ne, ya ka kar ka yi, ka yi karatu ko ka yi, haka ke nufi? Ai ko da kake masa. To ka ce aminu bihi aw la tu'minu, ko ku yi ko ka ku yi imani, duka ɗaya ne. Innal ladina utul ilma, idan ku ba ku imani ba, to waɗanda muka ba wa ilimi min qablihi, kafin saukar alqur'ani, Ahlul kitabi kenan, wanda suka yi imani da annabi Muhammad. Su Ahlul kitabi kashi biyu ne, akwai waɗanda su kashi uku ne. A Ahlul kitabi ka tashi kallon su, kallon su a kashi uku. Kashi na ɗaya suna kan addini na Annabi Musa na gaskiya, suna amma a ciki tunda sun gano annabin ƙarshen zamani zai zo da littafin ƙarshen zamani, sun yi shiru suna sauraron wane ne, waye zai bayyana. Shi kenan annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai ya bayyana, kamar Zaid bin Amr bin Nawfal, kamar irin su Salman al-Farisi, kamar irin su Waraka. Suna sauraron, suna da ilimin littafi, suna sauraron kuma sun san annabi zai zo, suna jiran daga ina zai bullo, ina yake, sun san kuma nan din zai zo da a littafin duk sun karanta. To innal ladina utul ilma, waɗanda muka ba ilimi min qablihi, kafin sauka alqur'ani, to irin waɗannan ake. To kashi ɗaya kenan daga cikin yahudu. Kashi na biyun su sun san wannan ɗin lafiya lau, amma suna ganin in sun sallama to sun bi kuma sun bar girma, sun bar rashaka, inda su suka shugabanci, da sun sallama ko wani ya zama shugaba ba su ba, suka ki sallamawa. To kaga waɗanda suka sani suka ki da gangan kenan. To Ahlul kitabi kashi da biyu. Ahlul kitabi kashi na uku su ne wawayen cikin su wanda ba malaman ba, su an danna su gane akwai annabi Muhammad zai zo, tunda sai an sanar da su, an ki sanar da su, to su suna bi kan jahilci. To waɗannan guda uku kenan. To a nan Allah yana magana da waɗannan waɗanda malaman cikin su kuma waɗanda suka yi shirin yin imani. Yace to su waɗannan idan kuma ku imani ba Qurayshawa, to wanda muka ba wa littafi, idza yutla alaihi, in ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujadan, suna risna da fuskokin su, al azqani kan haba kenan, suna faɗuwa da haɓoɓin su, ma'ana fuskokin su kenan, suna faɗuwa suna risna da fuskokin su sujjada, suna masu sujjada ga Allah, suna mai cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, in kana wa'd rabbina la maf'ula, wallahi lalle lamarin da sha'ani alƙawarin Ubangijinmu abun aikatawa ne, abun tabbata ne, muna da labarin zai aiko annabi, ga annabi, muna da labarin Qur'ani zai zo, ga Qur'ani muna ji, daɗi ya kama su, su faɗi suna sujada, suna godiya ga Allah. To ai sun biya Qur'ani. Idan wasu ba su imani ba ga irin waɗannan, kamar Allah ya ce annabi, in wasu ba su gaskata ba ga irin waɗanda dama sauraron ka suke yi, idan sun ji ka suna faɗuwa suna masu sujada ga Allah cewa alƙawarin Allah ya cika. Wa yakhruna lil azqani, Allah ya sake cewa, ya sake maimaita ya ce waɗannan mutanen fa suna faɗuwa da fuskokinsu, yabkuna, suna kuka. Wannan faɗuwa ba irin wancan bace. A can sun faɗi da fuskokinsu sujjada don godiya ga Allah cewa ga alƙawarin Allah ya cika. Nan kuma suka sake faɗuwa da fuskokinsu suna kuka, Sun san wasu ba a yarda su sallama ba, kukan wani godiya ce ga Allah ta cewa ko mu muna cikin wanda muka sallama, sun ji zauki, sun karɓi haske na Annabi Muhammad, suka ga me za su yi ba kuka ba. Sai ana Allah ya bayyana suna kuka. Wannan shine ake cewa buka'ul khashiyati, kukan tsoron Allah shine alƙal buka. Kuka kala kala, akwai kukan da a sallah in kana yi sallah ka ta baci, kana yi sai sallah ka ta baci. Ga su malamin baki yayi ta girgiza kai ce ya karanta mu kasa. To amma wannan kukan ka yi shi mala ka ƙara samun ɗaukaka wajen Allah, kuma sallah ka lafiya ta lau. Kukan tsoron Allah ke. Eh, shi ba kai kake kirkirarsa ba, kai abin da kake kirkira kawai kallon Allah kake fuskantar da zuciyarka ta kallo azama girman Allah, ta kallo girman tsayuwarka a gaban Allah, sai ka ji kawai ka barke da kukan. Ai ne ba sai tsoron Allah ba. Ba kana zaune yanzu nan za a gaya maka wata magana ba da za ta girgiza ka, kawai baka san ba shi ne kukan ki kawai, sai dai ka ji kawai ka barke yiwu kana kuka, baka san za ka yi ba. Wannan abun shi ya jawo kukan. To su ma waɗannan tsoron Allah da san Allah ne ke jawo musu kuka. Duk wanda suke kuka irin wannan a cikin sallah, san su da Allah ne yasa sai su barke da kuka a gaban Allah. To ai sallah ta ƙara sama ba ƙasa ce ba. Amma in ka tuna, in kana cikin sallah ka tunano wani abun ka ya tafi, ka fashe da kuka, sai ka sake sallah. Yi mana ai akwai wannan ma. Haka kawai shi ɗan hararo maka cewa sai ka ga sai ka mutu yana hawaye ko ya fashe da kuka. A sai ka sake wata kabbara. To kuma ga shi duk kukan kuka ne. Ka ji wani abu Allah. Wannan ya kaga wannan yana kuka, wannan yana kuka. Wannan sallarsa tana tafiya wajen Allah, yana murna da sallar wannan, wannan kuma ana cewa ba a ruwan, ba a ruwan, ba da ruwa ne. Aiki za ga iri ɗaya amma kuma siga daban-daban. Da haka Qur'ani wa yaziduhum khushu'an, sai yake dada musu tsoron Allah ne. Kukan ko kuma Qur'anin ko sujada duka yana dada musu kuka, su ga su a gaban Allah. Su jiya su ne masu sallama wa Annabi Musa, yau su suka sallama wa Annabi Muhammad. Ai kuka da ce da jama'a. Jiya su ne masu attaura, yau masu su ne masu Alqur'ani. Ai kuka. Jiya Allah yana yi da su, yau ma Allah yana yi da su. Ai kuka. To kaji, to Allah ba mu kukan tsoron Allah. To wannan alhamdulillah shi ne ƙarshen sauran aya biyu mu kai sura. Kun ga ba dan abu ba sai mu kai, amma kuma sai goben Allah kai mu za mu kai. Saboda in mun kai goben kuma a goben za mu aji. Saboda akwai abubuwa da yawa da suka jero akan haka. Da dai in so samu ne, abin da ya kamata a ce wato tarayyar a tafi cikin wannan lamari na Allah wanda yake raya zukata, wanda ba za a iya gajiya da shi ba. Amma an kai ne to kwana 2 uku ne, 27 ake so. Haka tsakanin mu saukar.